Waye ce take sallah ɗakin farillan ma an ce ta yi a ɗakin ta, me ya kai ta kuma zuwa sunna? Farillan ma ɗakin ta aka ce ta yi ko? To kuma wai da daddare, da tsakan dare, lokacin da shaidan da shaidaniya ga duhu, Allah ya rufe wajen annan laila libasa, a ce ka san wannan sharri ne. Saboda haka kar ka yadda, kar ka yadda. Ba wani dalilin da zaka ce ka bar mata ta je nafila a gida, ta yi a ɗakin ta. Me yasa bata fito farilla ba? Tahajjudin ma in waye ce ma ta yi dole ne? Manzo Allah ne aka ce wa min al-layli fatahajjal nafilatan laka, sai an yi masa karkan gama. Wace kai tahajjudi dole ne aka ga maka? Ban gama ramalana ne annabi ce imanan wati saban gobe da lahu ma taqaddama min zambi. Ka fito ayi tarawih, in ma kana da iyalai ka ga ba za su je masallacin tarawih ma ba dora maka ba, tara su a gida kai musu sallan yafi. To da tsakan dare ƙarfe 2, ƙarfe 2 a fita a cikin duhu da lulluɓen ƙarya. Saboda haka wannan shegantaka ne a cikin addini, bai kamata ba. Na farillan ma a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, zamanin kirki, zamanin zaman lafiya, zamanin imani suna zuwa. Sai na Umaru zamanin adalci, zamanin inda baka yi ba da ke ka. Ya ce da annabi ya kawo yau da ya hana mata zuwa masallaci tun a wancan lokacin, da ya hana zuwa mata zuwa masallaci. Sai na Umaru mai kiyaye shari'a ne, sai ya samu matansa mai yawan ibada, kullum tana zuwa masallaci. Na ce ki bari, ta ce kai a zamanin annabi muna yi ba wanda ya hana mu, sai kai ne za ka hana mu. Ya ce eh, duniya ta lalace ne, ki bari. Ya ce, ta ce abin da nake yi zamanin annabi baka isa ka hana ni. Ya ce za ki bari. To nan sai wani dabara, bayan ya kwana a ɗakin ta da asuba sai ya riga ta fita, sai ya je canza kama, sai ya shiga lungu ya tsaya. Ta zo za ta wuce kawai sai ya cafke ta tana wayyo jama'a ku cece ni ga kato, wayyo jama'a, wayyo jama'a, wayyo jama'a. Da ya sake ta ta ruga da gudu ta gida. Sai dai da masallaci bai ce komai ba. Washe gari ba za ki masallacin man da can ba zan je ba. Aka kara kwana, ke wani irin mata ne? Wallahi wani abu ne ya faru har ta in jin kunyan gaya maka. Allah ya so ni da ka ji mummunan magana wani ƙato. Da ya riƙe ni da ƙyan na kunci ce na gaya miki zamani ya lalace. To in dai irin sai na Umaru da annabi zai ce alaikum bi sunnati wa sunnati khulafa'i ar-rashidin al-mahdiyyin addu alaiha. Sayyidatuna Aisha da manzon Allah yake cewa ku karɓi rabin ilimi daga wannan ijan matana, tana cewa da annabi ya kawo yau da ya hana mata fita masallaci. Ina yake da yanzu? Ina muke da yanzu? Zamanin lalacewa, zamanin shirme, zamanin shegantaka da sauransu. Ai Allah ya ce wa qarna fi
تائه في بحر حب